Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon.
Ko shin menene yake kawo mutuwar aure a ƙasar Hausa?
Assalamu alaikum. Sun yi Fatima Mami. Sunana Fatima Mami, 'yar ƙasar Najeriya. Abin da ya sa yawan mace-macen aure yawa, musamman a ƙasar Hausa. Ni ba zan iya aure a ƙasar Hausa ba. Domin Malam Bahaushe bai iya riƙon mace ba. Bayan haka, domin ko don suna samun mata a arha ne, ban sani ba. Idan suka aure mace, ba za su riƙe ta da muhimmanci ba. Sai ka gani sati ɗaya, sati biyu, wani ma auren ya mutu. Wani wata ɗaya, wata biyu. Da ƙyar a kai shekara ɗaya ko shekara 2, sai ka gan aure ya riga ya taɓarɓare, ya riga ya mutu. Shi yasa na ce ni ba zan yi aure a ƙasar Hausa ba. Gara in koma ƙasar mu, ƙasar Borno, in je in aure a can. Saboda mazan Borno sun san muhimmanciyar mace, sun san darajar mace. Ko don suna auren matan da tsada ne, ban sani ba. Al'adunmu daban ne da al'adun ƙasar Hausa. To ni dai abin da yake faruwa kenan kuma yake yawan damuna kenan. Me yasa maza suke haka nan? Me yasa? Idan suka auri mace sai su bata wahala. Bayan alayi suna santa, amma muddin aka yi aure shi kenan, zancen soyayya ya riga ya ƙare, sai da kurin dai wahala. Daga wahala, daga yawan magana, yawan matsala, gobe matsala, jibi matsala, shi kenan suka je a ce aure ya mutu. Bayan an haihu ɗaya ko biyu, sai ka gani yara sun tashi ba tare da iyaye ba, ba tare da uba ba, uwa tana daban, uba yana daban. ‘Ya'ya su tashi a cikin wahala, babu tarbiyya. Dole ‘ya'ya sai sun zauna a tsakanin iyayensu biyu, mace da namiji, sannan uwa za ta ba da tarbiyya, sannan uba zai ba da nashi gudunmawa, sannan yaro zai tashi a tarbiyya guda ɗaya, sannan yaro zai tashi da natsuwa da sanin ya kamata. Yaro ya tashi uwarsa ba ta gida ko kuma ubansa baya tare da shi, to ta ya yaro zai tashi ya zama mutumin kirki? Babu. To me ya kamata mu yi? Da mazan da mu matan, ya kamata mu zauna mu yi shawara a kanmu, menene ya kamata ya dace mu yi. Idan muka yi aure, mu dinga haƙuri mu mata, sannan su mazan kuma in sun aure mu, su ma su riƙe mu tsakani da Allah, yadda Allah ya ce su riƙe mu tsakani da Allah, sannan su kula da mu, su kula da tarbiyyar 'ya'yanmu. To idan aka yi haka nan, to za a ji daɗi a rayuwa, kuma za a ci gaba, sannan 'ya'yanmu kuma za su yi alfahari da iyaye irinmu. To assalamu alaikum.